Duk masu nufin mu da sharri, Allah ka mai musu da sharri. Akwai saƙon da Dr. Bashir ɗazu na ga ya aika game da hukumar zaɓe na INEC. Akwai muhimmin jawabi da suka fitar. Ban san ko kun kalli wayannan jawaban ba. Muhimmin jawabin da shugaban INEC nan da muke ta magana a kansa cewa a sauke shi, makircin shi ga addinin Musulunci bai buya ba. Bai buya gare mu ba. Domin ya bayyana ƙarara baya son Musulunci da musulmai. Kuma iyayyarsa ta bayyana ƙarara cewa shi ne ya je can Amerika ya gayyato mana ita. Ya zo yana suna ƙarya da cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kiristoci kada ake kashewa. Kawai sai shugaban ƙasa ya rasa tukuicin da zai ma wannan mutumin, wanda in ƙasa ce reasonable country, wala kama shi za ta yi ta yanke mai hukuncin kisa don ya ci amana ƙasa. Amma wai a Najeriya, saboda lalacewa ya kai lalacewa, wai tukuici aka mishi da kujera mafi mahimmanci a Najeriya aka ɗauka aka bashi, shine kujerar INEC. Shi zai irga ƙuri'unmu. Musulmai mu nawa ne a Najeriya? Idan ka kasa 100, muna da kashi wajen kusan 80. Amma wannan makiyin namu shi zai irga ƙuri'unmu. An ba wa kura ajiyar nama. Ka duba duk mutane masu mutuncin da suka kira zuwa ga shugaban ƙasa ya cire mutumin nan, bai saurare su ba. Yanzu shi shugaban ƙasa zai ce mana yana ƙaunar mu? Duk mutane masu mutunci a ƙasar nan ba wanda bai magana ba. Mu ba cewa muka yi ma a cire shi a sa musulmi ba, a cire shi dan wannan ƙiyayya shiga addini ta bayyana. Kuma mun fahimci cewa akwai mummunan manufa ta tabbata, kuma tun da suke cire shi, mummunan manufan da yasa suka ki cire shi. Amma muna tabbatar musu da cewa wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya ce kuna makirci ko? Allah ya ce ni na shirya muku tuntuna ba ku sani ba. Allah ya ce kuma zan mayar muku da sakamakon makircin ku. Ku gaya wa shugaban INEC, ba za ka iya yakan addinin Musulunci a Najeriya ba da duk waɗanda suka ɗaure ma gindi. Wala duk yadda kake ji, ubanka Trump ma ya gagara, ba zai iya ma bare kai. An fahimci abin da kyau? Haka George Bush ma, uwayenku George Bush iya yakan addinin Musulunci ba. Shekara nawa suna yaƙi a Afghanistan? Tattara kayansu suka yi suka bar Afghanistan. Musulunci kuma na ci gaba da existing Afghanistan. Kuma gashi yanzu suna kwasan kashinsu a hannun Iran. To saboda haka ku gaya ma duk waɗanda suka naɗa su don su yaƙi addinin Musulunci, a mafita ake ce mashi ko ba za ka iya yaƙan addinin Musulunci ba, tun wuri ka aje wannan matsayin ka kama kanka. Domin me? Babu wanda zai tsaya gaban Musulunci face wallahi Musulunci zai ya murkushe shi. Da haka waɗanda suka gabace ku sun shirya makirci mafi girma mafi wannan, amma me? Allah ya mayar musu da makircinsu. Haka daga cikin saƙon da ya fitar shine cewa wai katukan zaɓe da ke hannunmu, wai an fahimci akwai matsala, ya kamata a mayar a sake jaddada shi. A daidai lokacin da ake processing, me ake so a shirya mana? Katukan zaɓenmu yana nan, abin na yawo, wai ba ingantattu ba ne, ya kamata a sake wa inganta su. To kun ga makirci na farko kenan. Kuma shi da kansu yanzu ya fitar da sanarwa kan cewa wai a gaya ma waɗanda suke so a cire shi ko ya murabus, ba gudu ba ja da baya, babu wanda ya isa ya sa shi ya murabus. Ubangiji ya isa ya saka kai murabus, murabus ɗin da babu tashi har abada. Haka muna gama ka da Allah, shi ke ka fasa. Haka idan ku kuna da gwamnati a hannu, mu kuma muna da Allah, shine wanda yake wahidul qahhar. Kuma za mu ci gaba da gaya masa, amma mu jira daga nan zuwa lokacin zaɓe. Ai da zaɓen da kuɗin ba wanda ya aje wani a cikin ku. Waye aje? Allah shi kadai aje ranan. Da haka mu jira lokaci, mu jira lokaci. Allah ta'ala muke roƙo ya mai muku da makircin ku. Amma muna ƙara kira cewa ba mu yadda da shugabancin sa ko ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, kuma ba za mu yadda da makircin su ba. Kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah. Bayan mun fito mun faɗa, kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya rusa mana makircin su baki ɗaya. Haka wannan yana ɗaya daga cikin saƙonni da nake tafe da su. Allah ta'ala ya zaunar da yankunan mu lafiya. Duk masu nufin da makirci da shiri, Allah kan mayan musu da makircin su da sharrin su. Subhanakallahu.